أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وأن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka alkawarta ɗazu, idan wanda suke bibiyan mu a wannan feji, ɗazu da rana an fitar da sanarwa, sannan kuma akwai bidiyo na da admin suka ɗaura, wanda na ce insha Allah tabaraka wa ta'ala da kwatankwacin wannan lokacin yanzu tsakanin ƙarfe 9 zuwa 10 insha Allah zan yi karatu na musamman akan abin da ya shafi ƙadiyyar Salatul Fatihi da ƙadiyyar Salatul Ibrahimiyya. Me ya jawo zan yi wannan karatu? Abin da ya jawo zan yi wannan karatu, mun yi taro a Kano ranar Juma'a. A wannan taro da muka yi, mun ɗan gabatar da wani tsokaci akan wato Wahabiyya da irin usulubinsu da manhajinsu, da kuma gabatar musu da waɗansu abubuwa da muke ganin nasiha ne na musamman, wanda muna fatan ta zaman toli ta iya ha uzunun wa'iya. A wajen wannan karatun na yi jawabi, a cikin jawabaina na faɗa cewan Salatul Ibrahimiyya muna santa, muna yin ta, muna girmama ta, amma Salatul Fatihi gaba take a wajenmu da salatul akan Salatul Ibrahimiyya. To waɗannan abubuwa sai ya zama na wasu daga cikin Wahabiyya suka ɗauki magana suna ta ririta ta, suna yawo da ita. Dama mun gaya muku aƙidansu kenan, sun ce salatinsu ya fi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na sallallahu salamatu lafiya. To abinda yake akwai shine, ya kamata ku Wahabiya ku sake lali idan za ku yi irin wannan wasan, wasan yaran da za ku kawo shi. To ya kamata ku kawo shi a gurin waɗansu wanda ƙila ba ku san yanayin usulubinsu ba, ba su saba cafkanku suna murje ku da ruwan hujjoji ba. Amma ni misali, dan ka zo kana ba wahabi, kana wani salati ya ce ya fifita salatinsa akan wanda so, ko riga na ta isa ta zo wannan magana. Kai ka san ƙarya kake, ka san ƙarya kake. Kuma wannan abun da gaske hakikatan ya bani kunya matuƙa da gaske. Na ji kunya, ban taɓa ɗauka da ku da malamanku baƙaƙen jahilai ba ne number one sai yau, wallahi sai a wannan karan. Ban wannan mas'alan mas'ala ce madurusa baina ulama'il muslimin, mas'ala ce da an tattauna ta. E, an tattauna ta, wani salati ne yafi Salatul Ibrahimiyya? A wannan malamin ya ce ga salatin da yafi. Mas'ala ce da taunanniyar mas'ala ce madarusa a tsakanin musulmai. Amma sai ka ga mutum ya zo, kana ganin shi kamar cikakken mutum, ya zauna akan kujera da sunan wai zai yi raddi ko zai yi magana akan na ilimi, sai ka ji in ya buɗe baki ya fito maka a banza wofi kawai, bai san komai ba, bai san komai ba. Da haka za ku kwaci kanku, da haka za ku kwaci kanku. Malaman da ake ganin su na cikin ku jahilai, jahilan kuma su ma jahilai. Alhimaru wala da himaran, ya ilaha alami. Da ka yan uwa, abin da yake akwai, mu muna ba da shawara, abu da ya shafi na ilimi ba batun wasa bane. Baka sani ba kawai ka yi tambaya. In ba za ka yi tambaya ba to ka koma makaranta. Ma wani abubuwan da kuke fitowa da shi jahilci ne, hauka ne, wauta ne. Wahabiya, na'am, Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiya, ko shakka babu. Ku ji da kyau, ta fi Salatul Ibrahimiya, wallahi ta fi. Ga dalili kuma za mu bayar, kuma duk tsiyarka sai ka yadda abin haka yake. Ba wata sabuwar matsala ba ne a musulunci, wawaye, ba sabuwar matsala ba ce. In za ku yi karatu, ku je ku yi karatu. Na ya fito kaza. To amma na waro nukudodi guda 10 yanzu cir, nukudodi 10 wanda nake son zan bi Wahabiyya daki daki, ɗaya bayan ɗaya zan bi ku, zan tattauna nukudar insha Allah. Allah ya ara min lokaci in tattauna nukudodi 10 yanzu. Nukuda ta farko Da nake so in tattauna kafin na shiga cikin matsalan in buɗe littattafai, gashi na zo muku da shi muku karatu yanzu. Ga littattafai an zo da shi a yi muku karatu. Wawayen banza wanda ba ku san annabi ba, ba kwa karatu, kiyayya annabi ta rufe muku ido. Bari mu haska muku tocila tukunna, domin alamun duhun gidanku ya lulluɓe ku. Duhun gidanku ya lulluɓe ku, ba ku san a cikin wani irin duhu kuke ciki ba, ba ku san irin dabbancin da kuke ciki ba. Nukuda ta farko kafin na shiga karatu na buɗe muku littattafai, nukudar da nake son zan yi magana, yan uwa, shine sukan zo sukan ce, wato ya kamata Wahabiya su gane ba su da baki wanda za su buɗe su yi magana su ce wai suna girmama salatul Ibrahimiyya ne saboda ta zo daga bakin annabi. Wahabiya ba ku da wannan bakin. In an tambayi Wahabiya, wallahi kalmar da ta zo daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi kowace daraja, don haka sai ya sa muke faɗan salatul Ibrahimiyya da annabi ya faɗa ta fi dukkan salatai daraja da sauransu. Ayya, to ku zo bari mu haska muku wani abu duniya ta gane ƙaryanku. A nukuda ta farko, yan uwa, ƙadiya ta farko, ga abubuwa guda 12 waɗanda yake ƙaryata Wahabiya, ƙarya suke yi. Hajatun ne fi nafsi Yaquba qadaha, ba fifi ba dan manzo Allah ya faɗi salatul Ibrahimiyya ba ne suke faɗan haka. Abin da yasa da farko hankali bai kama ba, abu na farko cikin 12, yan uwa, abu na farko cikin 12, hankali bai kama ba. A lokaci ɗaya kana cewa kana girmama kalmar da ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokaci ɗaya kuma the same lokaci sai kana kushe gurin da shi kuma sayyidina Rasulullahi ya fito, tsatsan annabi, gurin da manzo Allah ya fito wanda kace kana girmamawa, sai kace waɗannan iyayen da suka haifi annabi ɗin gurin da manzo Allah ya zo kafirai ne, yan wuta ne. A lokaci ɗaya kuma sai ka tashi kake maganin cewa kalmar da ta fito daga bakin manzo Allah kana girmama ta. Mahaukacin ina ne kai? Yan uwa, ku riƙe wannan kadiya na ɗaya. Duk wanda zai soki iyayen annabi ya ce wai yana girmama salatul Ibrahimiya, munafiki ne, munafiki ne, ƙarya yake yi. Wannan kadiya ta ɗaya kenan. Kadiya ta biyu, mas'ala abu na ɗaya kenan a cikin kadiyar farko. Abu na biyu, wanda yake da itikadi ne fa cewan annabi a gurinsa bai da albarka, tana nan, tana nan haifan haka ya faɗa. Malam, annabi yana da albarka. Wa biya wannan kuka fito kuka bashi kariya, kuka ce a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da albarka. To kai da kake da itikadin annabi bai da albarka, yau kuma kai ne kake cewa kalmar da ta fito daga bakinsa ta fi kowanne. Kai da ba kalmar ba fa, me kalmar manzo Allah gurin ka bai da albarka? Kaset din yana nan, a fito da shi a danna muku. Kai ne kake da bakin cewa wai kana magana kan salatul Ibrahimiya. Munafikai, ku nemi wani abu dai. Abu na ɗaya, abu na biyu kenan. Abu na uku cikin ƙadiyyar ta farko, ku kuke da itikadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kaman kowa, a cikin kowa akwai dan caca, a cikin kowa akwai barawo, a cikin kowa akwai dan zina, a cikin kowa akwai dan luwaɗi. Kuka buɗi baki kuka ce annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kaman kowa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai da kake da wannan kadiyar kallon manzo Allah da irin wannan kaskancin, yau kuma kai ne zaka zo ka ce kalman da ta fito daga bakin annabi. Ya rajul, ya rajul, wa kake raina hankali? Ka so annabi in zaka so shi. Tatattun makiya annabi, tatattun makiya annabi, ku so annabi in za ku so shi. Bayan wannan, ku kuke da itikadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine afdalul khalqi ba. Albani ya saddara muku ya ce babu dalili, yana nan cikin silsilatu ahadith sahiha. Albani ya fitar da sauran littattafansa, ya fitar ya ce manzo Allah ba dalilin da yake gwada shine afdalul khalqi, ba dalili. To kai da a wajenka ba manzo Allah ba ne mafificin halitta ba, wahabiye, to kuma me yasa zaka ce kalmar da ta fito a bakin annabi ta fi kowanne? Na farko ka fara yadda da annabi ya fi kowa tukunna kafin ka yadda mu yadda mu san da gaske kake cewa kalmar da ta fito a bakinsa ta fi kowanne. Abu na farko kenan. Wannan kadiya ta wannan a cikin abu na huɗu kenan a cikin kadiyar farko. Na biyar, abu na biyar, ku kuke da itikadin cewan ba kwa son taimakon annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba ku ba ne? Ku kuke da itikadin cewan ba kwa son taimakon annabi. Kadiyar da muka gama ta kwanan nan, aka yi ta dambaruwa wacce ta fara a jihar Bauchi, aka yi ta dambaruwa da kai kawo, kuka ce me ba kwa son taimakon annabi. Dukkan ku min awwalikum ila akhirikum kuka yi ittifaqi, Allahumma illa nadiran yasi, sai Allahumma illa qalil minkum, sai yan kaɗan daga cikin ku su ne ba su yadda da haka ba.
Kuka fito kuka ce ba kwa son. To kai da baka son taimakon Annabi, me za ka yi da kalmar da kake cewa ta fito, ka zo kana hayaniya kalmar da ta fito daga bakin Annabi? No, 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 tsaya, fara neman taimakonsa tukunna mu gane da gaske kake yi. Abu na shida a ƙarƙashin wannan, Wahabiya, kar ku raina mana hankali. Ku fa kuke zuwa kuke sifanta Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da cewa yanayin bawalinsa a ko da yaushe a tsaye yake yi, har kuna tabajjuhi da wannan, tare da cewan bawali idan ma ya kasance misali an ɗauka larura ta jawo a cikin hadisai, amma in ka zo cikin al'adanmu, cikin Hausawa, ka kalli mutum ka ce masa yana fitsari a tsaye, kai ka san zagi ne. Amma haka kuke iya hakaitowa ku damɓara akan Annabi. To kai da kake da wannan akan Annabi, kai da kake fitowa kalman da Annabi ya faɗa, ya rajuli taqilla tukunna dai. Ba a fara gini daga rufi, daga foundation ake fara gini. Ba a fara gini daga rufi, daga foundation. Wannan munafurcin naku ba yanda zai kai ku, da wannan jahilcin bakin duhun kai da kuke fama da shi ba yanda zai kai ku. Wannan abu na nawa kenan? Abu na shida. Abu na bakwai wanda muke ƙara challenge ɗinku da shi, yake ƙara taku, yake ƙaryata ku, Albani cikin Manasikul Hajji wal Umara shi ya fitar muku kuke da itikadin cewan kabarin manzo Allah mazari ne na shirka, a fitar da Annabi daga cikin masallaci. Kai da kake da itikadin yau kana ganin a tona Annabi a fitar da shi daga cikin masallaci, yau kuma kai ne zaka zo kana wai salatul Ibrahimiyya, kalman da ta fito daga bakin Annabi. Nemo wani wasa ba wannan ba, baka san da su kake wasa ba. Nemo wani wasa, nemo wani wasa. Wannan abu na nawa kenan? Abu na bakwai ko abu na takwas. Wahabiya, ku kuke da itikadin duk wanda ya ziyarci manzo Allah lokacin hajji ya kudure ya biya kuɗi dan ya ziyarci Annabi Muhammadu, kuka ce yayi ziyarar banza. A tambayi Musa Lukuwa Sakkwata, kasa din yana nan. Yayi ziyarar banza, ya kashe kuɗinsa a banza. To kai da kake da itikadi ba wahabiya, in an je wajen Annabi, mutum ya je wajen Annabi yayi ziyarar banza, ya kashe kuɗinsa a banza, kake da wannan itikadin, to me ya damuwanka kuma na cewan kalman da ta fito daga bakin Annabi? Il abghairaha, ba ku san da zuwa kuke wasan ba. Ku nemo wani makami. Wannan itikadin sa na nawa kenan? Na takwas ko? Masu itikadin cewan in ka je wajen Annabi ka kashe kuɗin banza. To yaushe kuma zaka zo kana gaya mana wai salatul Ibrahimiyya, kalmar da ta fito daga bakin sa? Marasa karatu, marasa tunani. Ba mas'alar ba, tun kafin zuwan Maulan Musho Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, mas'ala aka dandake ta a tsakanin malamai saboda shekara 500 ɗari kaza an murje mas'alar, ba sabuwar mas'ala ba ne. Ku ne ba ku karatu, malaman ku ba su karatu, kwakwalwar ku a toshe, ba ku karatu. Yanzu za a biya muku. Wannan kenan. Abu na tara daga cikin itikadin ku, ku ne kuke da itikadin Allah ya jarrabu manzo Allah da yawan zunubi. Ibnu Taymiyya ya faɗa cikin Minhajus Sunna, ya faɗa cikin wani abu littattafansa da yawa: law lam takuni taubatu ahabbal ashiya'i ilayhi lamabtala bidhanbi akramal khalqi alayhi. Ba ka yi gaya Annabi ba, da ba dan Allah tuba ya fi so ba, da bai jarraba Annabi da yawan zunubi ba. To kai da a wajen ka an jarraba Annabi da yawan zunubi, yau kuma shine zaka fito kana kalman da ta fito daga bakin Annabi. Nemi wani wasa ba wannan ba, baka san da suwa kake faɗan ba wallahi. Ku ƙara shiri, ku ƙara shiri. Ba ku da hankali, dabbobi ne ku, ba ku san me kuke yi ba. Abu na 10 daga cikin abin da suke yi shine kuna da itikadin manzo Allah yana kuskure, Ibnu Taymiyya baya kuskure. To kai ba wahabiya da kake da itikadin Annabi yana kuskure, Ibnu Taymiyya ne baya kuskure, yau kai ne kuma zaka zo kana cewa ai kalman da ta fito daga bakin Annabi. Ka fara yadda Annabi ya fi Ibnu Taymiyya tukunna, tunda akwai bidiyo muna nan muna da shi. In ta kama duk waɗannan abubuwan akwai dalilai, za mu fito mu danna muku. Malamin su ne hamshaki, hamshaki balaraban malami, aka tambaye shi Annabi na kuskure, yace yana yi. Ibnu Taymiyya yana kuskure, yace Ibnu Taymiyya baya kuskure. Kuma a rubuce take, a rubuce take, billahi allazi la ilaha illa huwa, a cikin littafin su haka suka rubuta: madad dahirul aswab dhil ilmi wal hija wa lam yatadannas qattu bil ismi burduhu. A rubuce kuna cewa Ibnu Taymiyya baya kuskure, amma a wajen ku Annabi yana kuskure. Ibnu Taymiyya ya rubuta muku Annabi yana kuskure. To ku da kuke da wannan, kuke kallon manzo Allah mai iya yin laifi, Ibnu Taymiyya ne bai da laifi, shine ku ne za ku zo ana maganan salati kuna kawo maganan hauka wanda ba ku san me kuke yi ba. Abu na 11, ku kuke da itikadi cewa ba a tawassuli da manzo Allah, ba a neman tawassuli da Annabi. Amma fa a lokacin the same lokaci kuma kun yi imani cewa za a iya yin tawassuli da jinin kaza, za a iya yin tawassuli da jinin rago. A tambayi Albani Zaria, Ya ce ka je ka ce Allah dan darajan annabi ka yi min. Ya ce cika bakinka na banza ne, arne. Ba haka ya faɗa ba? Amma kuma ga bidiyo the same a lokaci ɗaya, ya ce za ka iya yanka kaza ka ce Allah dan jinin kazan nan ka yi min, Allah dan jinin rago ka yi min. La ilaha illallah, wahabiya, la ilaha illallah. Kuna da itikadin ba a tawassuli da annabi, in ne tawassuli da annabi na zama arne. Amma a lokaci ɗaya kun fifita jinin kaza akan annabi, da jinin rago za a yi tawassuli da annabi. Marasa hankali, marasa tunani, maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, maƙiya annabi, maƙiya annabi, wanda ba su san mutuncin manzan Allah ba. Hatta dalilin da yasa ba kwa san salatul fati yanzu za mu gaya muku, mun san dalilin. Maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan, bayan abu na 12 a wannan nukuda ta ɗaya shine, yan uwa ku ji, duk ga wannan ya fi komai bayyana, ya fi komai bayyana. Gumi ya fito, Gumi ya fito da kansa ya yi bayani, kowa yana da kaset ɗin, an sani. Gumi ya ce me? Ya ce siyasa ta fi sallah a gurinsu. Ku da fa kuke maganan salatul ibrahimiyya da ta fito daga bakin manzon Allah, ta ya za a ce wani salati ya fita? To Jamil, mun ji. To shi kuma malamin ka Gumi da ya fito ya ce siyasa ta fi sallah, shi kuma daga ina ya samu sallah? Kuma ku ji ta, ku ji matsayin sallah alqur'ani cikin suratul baqara. Allah ya ce wa aqimus, bismillahir rahmanir rahim, wa aqimus salata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi, tajiduhu indallahi, inna Allaha bima ta'maluna basir. A cikin suratul baqara Allah ya ƙara cewa ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. A cikin suratul baqara Allah ya ƙara cewa hafizu ala salati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. A cikin suratul baqara Allah ya ƙara cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata. A cikin suratul nisa'i Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara kawowa cikin suratul nisa'i ya ce fa idza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara kawo mana cikin suratul ma'ida ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulukum ila al ka'bayn. A cikin suratul an'ami Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa niqimus salata wattaquhu wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun. A cikin suratul a'rafi Allah tabaraka ta'ala ya ce mana qul amara rabbi bil qisti wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin. Allah tabaraka ta'ala cikin suratul tauba ya ce fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata. A cikin suratul hud Allah ya ce wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulfan min al-layli innal hasanati yuzhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lil dhakirin. Cikin suratul isra'i Allah tabaraka ta'ala ya ce qul ud'ullaha wa ud'ur rahman ayyamma tad'u falahu asmaul husna wa la tajhar bi salatika. A cikin surar da Allah, suratul Taha, Allah tabaraka ta'ala ya ce mana innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. A cikin suratul hajj Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. A cikin suratul Ankabuti Allah ya ce mana utulu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala. A cikin suratul Luqman Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. A cikin suratul Juma'a Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Ga ayoyi nan sun fi abin da suka fi. Ku yi sallah, sallah, sallah sama da 60 da wani abu a cikin Alqur'ani. Gumi ya murje ido ya kalla ya ce siyasa ta fi sallah. Ba taɓa samun wani mai ɗangalallen wando ko gemu, cikakken gemu da ya fito mai raddi ba. Ina 'yan kamfanin gemu ɗin? Ina 'yan kamfanin ɗangala wando trading company? Ina kuke? Duka Allah ya ce sallah, Gumi ya ce siyasa tafi. Babu siyasa tan ko siyasa tun ko siyasatin a Qur'ani. Wannan duka ba komai ba ne, ga ayoyi birjik, wannan kaɗan ne muka karanta, kuka ce siyasa tafi sallah. Sai salati wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, wannan fa Qur'ani qat'iyyu thubuti ne, qat'iyyu dilala. Wannan ayoyin wanda kawai ga su ma'anan su a fili yake, ku yi sallah, kuka yi inkari kuka ce siyasa tafi. Sai wanda ya ɗauko salatin da ake kambama annabi, ake jinjina annabi, ake mutunta annabi, saboda ana yaban manzo Allah sai kuke kai wa salatin hari, ba kwa son ku ji ana yaban annabi. To bayan wannan, yan uwa, wannan nukuda ta farko abubuwa ne guda 12 Gashi muka jera muku a nukuda farko, ku gane ba ku san da suwa kuke faɗa ba. Wannan wasan yaran ya ce Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiya, na faɗa kuma wallahi ta fi har gurin Allah, har gurin manzon Allah, wallahi. Kuma za ka ga hujjojinmu yanzu. Nukuda na ɗaya cikin nukudodi 10. Nukuda na biyu, yan uwa, abin da muke so a gane, shin Salatul Fatihi ba salatin Annabi ba ne? Salatin Shehu Tijjani ne? In na zo cewa nake Allahumma salli ala Shehu Tijjani, ko cewa nake Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin? To daga nan zaka gane in ba fa Shehu Tijjani nake kira a salatin ba, duk wani bakin munafikin ba wahabiye da ya kuma fitowa ya ce Salatul Fati ba salatin Annabi ba ne, ya zama arni, arne mubasharatan. Saboda me? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa. Waye Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Annabi Muhammadin kake izgili, kake cewa ba shi ba ne? Ka sani ga sunansa, ka ji an kira, kai inkari, to ka fita a musulunci wallahi. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Da Allah da ayoyinsa da manzo Allah za ku dinga wasa? Ka ji an kira sunan Annabi amma ka juya wa manzo Allah baya. Kowaye in akwai wanda ya taba jin mun ce Allahumma salli ala Shehu Tijjani, ka kawo gurin. Wannan abu na ɗaya kenan. Wannan abu na ɗaya kenan a cikin wannan nukudan. Abu na biyu, wato yan uwa a fahimta, kwata-kwata mun saba ne ma da Wahabiyya a juzur ɗin fahimtar mu, a juzur ɗin wannan mas'alan, saboda itikadin mu kowa ya ji, in an ce Salatul Fatihi, yanda muka yadda cewan Salatul Ibrahimiyya zai iya yiwuwa ta zo daga Annabi, haka muke da itikadin Salatul Fatihi. Ba wai Shehu Tijjani ba ne ya faɗa yanda suke faɗa, Shehu Tijjani ya zo da salatin wani. La, Salatul Fati salatin Annabi ne. Annabi ne ya ba Shehu Tijjani, ya ce ka karanta, ga Jawahirul Ma'ani. Ina Jawahirul Ma'ani yake ne yan uwa? Na bashi, na ga yana cikin mota. Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ya ce Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce summa amarani sallallahu alaihi wasallam birruju'i ilaiha, Annabi ya umarce ni in koma karanta Salatul Fati. Iyaka ka ce kawai baka yadda ba, a ina Shehu Tijjani ya ga Annabi? To wannan kuma jahili ne kai, ba yanda za mu yi da kai. Amma itikadin musulmai, malaman musulunci, mas'alan ganin manzo Allah ba mas'alan Tijjaniya ba ne, mas'ala ne da shekara ɗaruruwa kafin zuwan bayyanan Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu malamai suka tattauna ana ganin Annabi. Malamai sun yadda ana ganin manzon Allah ya kazatan. Shehu Tijjani ya ga Annabi, Annabi kuma ya ce mai ya riƙe Salatul Fati. Kamar yadda za mu ƙara kawa a nan, ba Shehu Tijjani ba, ka ji ga malamai da za mu karanta maka, malaman hadisi, su ma sun ga Annabi ya ba su salati. Sai mu ga ta tsiya kuma, mu ga ta tsiya, sai mu ga ta tsiya. In Shehu Tijjani ka raina, sai mu ji. In za ka raina waɗannan malaman, su ma sai ka raina su mu ji. Ya kamata jama'a su fahimci wannan. Da haka Maulan Shehu Tijjani mu muna da itikadin ya ga Annabi, Annabi ya bashi salati. To me yasa muke girmama Salatul Fati? Abin da yasa muke girmama Salatul Fati saboda ta zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne ya ce wa shugaban mu Shehu Tijjani ya riƙe ya dinga yi mai. Da ba ta zo daga bakin manzon Allah ba, me abin nan ɗinta? Dan haka girman da muke bata saboda Annabi ne ya ce ayi. Daga gargazo kana wani maganan dawarani, allafuwar dawaran, a salatin da ta zo daga bakin Annabi, ita wacce kake ca Salatul Ibrahimiyan, a gaban ka Annabi ya faɗa? Imani kawai kai ka yadda cewan abin da aka dasa maka, aka ce maka wannan haka ne, ka yadda ka karɓa a haka. To ni ma yanda na yadda na karɓi Ibrahimiya, na yadda kuma da hanyoyin da karbo, haka kuma Maulan Shehu Tijjani ma na yadda da wannan hanya, ana ganin manzon Allah. Kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce me? Man ra'ani fil manami fasayarani fil yakaza. Manzon Allah ya ce wanda ya ganna a mafarki zai ganna a faɗake, a faɗake a lahira. In juwa ƙarya kake yi, in juwa a lahira, a lahira kowa zai ga Annabi. Kuma ganin manzon Allah, ganin wanda ya rasu a gan shi a duniya ba bakon abu ba ne. In kana musu, mu kawo maka Ibnu Taymiyya ya faɗa wane ya mutu an gan shi, wane ya mutu an gan shi. Shi Ibnu Taymiyan bai hakaito muku cewan yana karɓo matsaloli daga Annabi ba a cikin mafarki? Sannan shi Ibnu Taymiyan shi ma wasu suna karɓo matsaloli daga gare shi a cikin mafarki. Duk wannan ba ku yi inkari ba. Wanda kuke inkari, Shehu Tijjani ya ce ya ga Annabi, ya gani, sai yaya? Don haka ita ce kadiyar, ya kamata jama'a su sani, Salatul Fati ita ce salatin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da bakinsa alaihi salatu wassalamu mai tsarki ya ce Shehu Tijjani. Wannan ma mas'alar da kuke gani, in za ku yi musu ba a ganin wanda ya rasu, ba ga Annabi ba, ku matsa ni in fito muku da Ibnu Taymiyya in take wuyansa sai yayi ihu ya ba ku ansa.
Ku matsa in kun isa yanda kuka matsa akan wannan mas'ala. Wannan abu na ɗaya ke, wannan abu na biyu kenan a cikin wannan. Sannan ya kamata mutane su sani yanda salatul Ibrahimiyya ake muke da itikadin ta zo daga Annabi, haka muke da itikadin salatul Fatiha daga Annabi ta zo. Wannan ko shakka babu, wallahi ko shakka babu. Mas'ala ce wadda za mu zo mun sha yin karatu a kai, amma a ƙara matsawa yanda aka matsa akan wannan, mu binciko muku abin da hankalinku sai ya tashi a cikin littattafan Ibn Taymiyyah. Wannan kenan. To bayan wannan kadiya, yan uwa, mu tafi kadiya ta uku a gurguje. Shin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shine a cikin musulunci ya kadaita da cewan salatinsa radiyallahu ta'ala anhu, shin shi kadai ne ya kadaita a cikin cewan wata salati tafi salatin Ibrahim, ya cewan salatin nan ita ce mafificiyar salati? Wannan abin da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yayi, shi kadai ne a cikin musulunci yake da wannan itikadin, ko shin akwai wasu malamai wanda kafin wato zuwan Shehu Tijjani su ma suna da itikadi, sun kuma san salatul Ibrahimiyya din, amma suka ce salati a wajensu ga salatin da ya fi kowace salati? To idan mai karatu yana bi na, ku zo ku ji, ku zo ku ji. Ga Ibnu Hajar, bari mu leƙa cikin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari. Ibnu Hajar ɗin da ya fi ka sanin Bukharin, ya fi ka sanin hadisan, ya fi ka sanin wannan ruwayoyin da ka faɗa ɗin, bari ka ji yanda ya nakalto maganganun malamai waɗanda malaman suka faɗa ƙarara: muna da salati, salatin mun nan ba salatul Ibrahimiyya bane, kuma ita ce mafificiyar salati. Ballantana ka fara kai hari wa Shehu Tijjani, kidahumi da ƙiƙi, zo ka ji. Don haka ga abin da Shehu Tijjani, ga abin da Ibn Hajar al-Asqalani yake faɗa a juz'i na 11, shafi na 167. Qultu, in ji Ibn Hajar yace, nace wastudilla bi ta'limihi sallallahu alaihi wa sallam li ashabihi al-kayfiyya ba'da su'alihim anha bi annaha afdal kayfiyati salati alaihi. Yace wasu malamai sun kafa hujja da cewan tun da manzon Allah ya koyar wa sahabbansa kaifiyan yanda ake yi masa salati bayan sun tambaye shi, to wannan salatin da manzon Allah ya koyar shine mafificin salati. Li'annahu la yakhtaru li nafsihi illa al-ashraf wal afdal, saboda manzon Allah ba zai zaba wa kanshi ba sai abin da yake maɗaukaki, mafi daraja. Sai ya ce wa yatarattabu ala dhalika law halafa an yusalli alaihi afdal salati fa tariqul birri an ya'ti bi dhalika, haka za sawwabahu Nawawi. Yace to abinda za mu gane anan, da mutum zai zo yi rantsuwa ya ce ya rantse zai yi wa manzon Allah salatin da tafi kowace, to fa tariqul birri, hanyar da zai barrarar da kansa daga wannan rantsuwan, an ya atiya bi zalika, ya zo da wannan salatin. Haka za sawwabahu Nawawi, haka al-Imam Nawawi ya daidaita al'amarin fil Rauda, cikin Rauda nasa, Raudatul Dalibin. Ba da zikir hikayatin Rafi'i an Ibrahim al-Marruzi, bayan ya kawo hikayan al-Imam Rafi'i daga Ibrahim al-Marruzi, annahu qala, ya ce ya barru iza qala kullama zakarahu zakiruna wa kullama saha an zikrihi al-gafiluna. Shi abin nan a al-Imam Ibrahim al-Marruzi ya ce idan mutum ya ce zai yi wa manzan Allah salati da salatin da tafi kowace salati, ya ce to abin da zai bararar da shi daga rantsuwansa, salatin da tafi kowanne shine ya yi salatin nan na al'imamu Shafi'i wanda ya kawo ta a farkon littafinsa Al'um, na cewan kullama zakarahu zakiruna wasa ha an zikirihil gafiluna. Ya ce wannan salatin ita ce salatin da tafi kowanne. Ya ce zakara hadhihi al-kayfiyya. Qultu, Ibn Hajar sai ya ce wa hiya fi khitbatir risala lakin bi lafazi gafala badala saha. Yace ta zo a cikin khutuba na risala na al-Imam Shafi'i, sai dai wajen saha ɗin nan ba saha bane, gafala ne a gurin. Wa qala al-Azru'i Ibrahim al-Madhkur kasiran naql min ta'liqat al-Qadi Husayn wa ma'a dhalika fal qadi qala fi tariq al-bar. Yace shi Ibrahim ɗin nan da ake magana, wanda ya nakalto magana al-Imam Shafi'i ɗin nan, yace yana yawan cirato maganansa ne daga wajen wato Al-Qadi Husayn. Tare da haka shi Al-Qadi Husayn ɗin shi ma ya ce idan kana so kace zaka yi salati, salatin da tafi kowace salati, salatin da tafi kowace salati, salatin da tafi kowace salati, Ibrahimiya za ka yi kowace. Bari mu ji abin da ya ce. Ya ce ya ƙulu, mutum zai ce ne Allahumma salli ala Muhammadin kama huwa ahaluhu wa mustahiquhu wa mustahiquhu wa kadhalika naqalahu al-Baghawi. Mutum in yana son yayi salatin da tafi kowace ya ce Allahumma salli ala Muhammadin kama huwa ahaluhu wa mustahiquhu. Ka ji malamai abin da suke faɗa, ba Shehu Tijjani bane kawai.
In ji Ibn Hajar ya ce wa kaza na qalahul Bagawi, haka al-Imamul Bagawi shi ma ya cirato wannan maganan fi ta'aliqihi, a wajen ta'aliqin sa ya ce salatin da yafi kowane salati shine ka ce Allahumma salli ala Muhammadin kama huwa aluhu wa mustahiquhu. Sannan qultu, Ibn Hajar sai ya ce walau jama'a bainaha, da mutum zai hada tsakanin waɗannan riwayoyin, faƙala ma fil hadisi, ya faɗi salatin da ya zo cikin hadisi, wa adafa ilaihi atharar Shafi'i, sannan ya jingina ya ƙara a cikin salatin nan na Ibrahimiyya kenan, salatin al-Imam Shafi'i, wa ma qala al-Qadi, da abin da al-Imam al-Qadi Hussein ya faɗa, ya ce lakana ashmal wa ya tamilu an yuqala yu'madu ila jami'i ya'madu ila jami'i mashtamalat alaihi riwayat sabita fayasta'milu min hadhikiran yahsulu bihi al-bar. Yace Ibnu Hajar ya ce abin da mutum zai yi idan yana son ya samu cikakkiyar salati, sai ka ɗauko salatul Ibrahimiyya, ka ɗauko salatin al-Imam Shafi'i, ka ɗauko salatin Alqadi Hussein, ka dunkule su guri ɗaya, in ka karanta su shine ka samu afdalus salati, salatin da yafi kowanne. Ashe Ibnu Hajar shi ma me yake kallo? Ibnu Hajar baya kallon cewan salati a wajen sa da sauran wajen malamai cewan shine salatul Ibrahimiyya tafi dukkan kowanne, tafi kaza kaza kaza. Mu ci gaba da jin Ibnu Hajar. Sai ya ce idan mutum zai yi amfani ya tattaro dukkan ruwayoyin ya fitar da salatinsa wanda zai fitar da girmama manzon Allah a ciki, Ibnu Hajar ya ce wannan abin shi ya fi mai dan ya bararar da rantsuwansa. Wa zakara shaykhuna, Ibnu Hajar ya ce to shehinmu ya faɗa, shine wa? Majaduddin Shirazi. Majaduddin Shirazi, inji Ibnu Hajar, ya ce ya faɗa fi juz'in lahu, a wani juz'insa, fi fadlis salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin falalan yin salati wa manzon Allah, an ba'dal ulama, ya karbo daga wajen wasu malamai, annahu qala, ya ce afdalul kaifiyati, mafificin kaifiyar salati, salatin da tafi kowace, an ya kula shine mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammad abdika wa rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sallama adada khalqika wa rida nafsika wa zinata arshik wa midada kalimatik. Yace wannan salatin ita ce salatin da tafi kowanne. To ina salatul Ibrahimiyya? Kawai gaba ɗaya saboda ku daƙiƙai ne, kun ɗauka cewan kawai wannan mas'alar Shehu Tijjani ne ya fara faɗa, ba kwa karatu. A faɗa haka ba kwa karatu, kuma ku zo saboda rashin kunya ku dinga gaya mutane mu littafi muke so a buɗe mana. Wannan babban rigan babanka na buɗe ba littafi ba, ka je ka duba mu babu ka ƙaryata ni. To bayan wannan, yan uwa, Ibnu Hajar sai ya ƙara cewa wa an akar na hauhu, an karɓo daga wani malami, shi ma ya faɗi irin wannan salatin cewa ita ce tafi kowane salati. Ƙala, sai ya ce ya ƙara da adadu shafa'i wal wutri wa adadu kalimatika tamma wa lam yusammi qailaha. Sai ya ce ya ƙara, wani malami ya faɗa ya ce salatin da tafi kowanne ana son a ƙara da adadu shafa'i wal wutri wa adadu kalimatika tamma, amma bai ambaci wanda ya faɗi wannan salatin ba. Sai Ibnu Hajar sai ya faɗi wani ra'ayi, sai ya ce wallazi yurshidu ilaihi dalil, abin da dalili yake shiryar da mu, annal birra, idan kana son ka warware rantsuwanka, ya hasulu bima fi hadisi Abi Huraira, rantsuwanka za ta inganta ne ta hanyar hadisin Abu Huraira, wanda wannan hadisin Abu Huraira din in ka karanta shi shine salatin da yafi kowane salati, li qauli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man sarrahu an yuktala bil mikyalil Aufa, wanda zai yake so a cika mai wato ma'auninsa da kyakkyawan cuku, yana so hakan ya faranta mai rai, ya ce idza salla alaina, in zai yi mana salati, falyaqul, ya ce Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyi wa azwajihi ummahatil mu'minina wa zurriyatihi wa ali baitihi kama sallaita ala Ibrahim. Alhadis, wallahu alam. Anan maganar Ibn Hajar ta ƙare. Ibn Hajar ya kawo gashi har ya ce hadisin Abu Huraira. To kuma abun mamaki, ka koma cikin Da'iful Jami, Albani ya da'afanta wannan hadisin na Ibn Hajar da na Abu Huraira. Kaga shi Ibn Hajar wani salati ne a gurinsa tafi kamala, tafi cika? Wannan salatin in kana so ka yi ita ce afdalul kaifiyati, hadisin Abu Huraira. A gurin Albani kuma riwaya ce da ifiya, kuma bata daga cikin salawat na salatul Ibrahimiyya. To yayi kenan Wahabiya? Yayi kenan? Kun ga kun fada cikin ruwa, jahilai. To idan mun dawo mu bar Ibn Hajar, mu tafi gurin almajirin Ibn Hajar, shine al-Imamu Sakhawi. Mu tafi cikin littafinsa mai suna Alƙaulul Badi'a fi Salati alal Habibi Shafi, al-Imamu Sakhawi. Idan ka ɗauki wannan littafin daga shafi na 140 ka gangaro har zuwa na 143, bari ku ji ra'ayoyin malamai da ya kawo. Malamai kowa da salatinsa da yake ganin ya fi masa. To ya za ka yi? Sun ajiye Ibrahimiyan, su ma za ka kafirta su? Ga abin da ya faɗa.
Ga abin da ya faɗa, ya ce wa nahu ma taqaddama an Abi Muhammad bin al-Mushtahir fi abdalil hamdi was salati. An samu daga Abu Muhammad ibn al-Mushtahir, shin wani salati ne yafi kowanne, wani godiya wa Allah ne yafi kowanne? Sai ya ce gashi: Allahumma lakal hamdu kama anta ahluhu, wa salli ala Muhammadin kama anta ahluhu, waf'al bina ma anta ahluhu, fa innaka ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Yace wannan salatin ita ce tafi kowace salati. Zo shi ma ka kafirta shi yadda kake kafirta Shehu Tijjanin ka isa. Zo ka kafirta shi yadda kake kafirta Shehu Tijjani. Ya ƙara ya ce Albarizi shi ma ya ce indi a guri na annal birra, in kana son ka kuɓutar da rantsuwanka lokacin da kace za ka yi wa Annabi salati da salatin da ya fi kowanne, to rantsuwanka za ta kuɓuta ne idan mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin afdala salawatika adada ma'alumatika, fa innahu ablagu fa yakunu afdala. Ya ce mutum in yayi wannan salatin, to shine yayi salatin da yafi kowanne balaga, yayi salatin da yafi kowanne falala. Malamai ne suka kawo. Zo su ma ka kafirta su irin yadda kake kafirta Shehu Tijjani. Almujaddidul Lugawi cikin littafinsa mai suna As-Salatun Nabawiyya shi ma ya kawo kamar yadda al-Imam Sakawi ya kawo daga wasu malamai. Yace law halafa insanun, da mutum zai rantse, an yi salli afdalas salati, yana so yayi salatin da tafi kowace, alan nabiyyi, wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kulu, ga abin da zai ce in afdalas salati, salatin da tafi kowace, ya ƙulu zai ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummi wa ala kulli nabiyyin wa malakin adada shafa'i wal wutri wa adada kalimati rabbina tammatil mubaraka. Yace wannan salatin ita ce tafi kowace salati. Akwai wanda ya taba zuwa ya kafirta su? Akwai wanda ya isa? Muga da Allah ka sa tsawon gemun ka ƙara tsawon gemun ka zo ka kafirta su in ka isa. To bayan wannan, yan uwa, mu bar ma wannan. Yace ga wani, gashi gashi gashi, bari ku ji hatta ra'ayin Ibnu Hajar sai da al-Imam Sakhawi ya kawo anan. Yace wa an ba'dihim, wasu malamai sun ce idan mutum zai yi salatin da tafi kowace shine ya ce Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika sallallahu alaihi wasallam, abdika wa nabiyyika wa rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa sallim adada khalqika wa rida'a nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika. Yace wannan salatin tafi kowace salati. Gashi malamai ne suke faɗa. Qultu, al-Imam Sakhawi yace sai nace wa mala ilaiha shaykhuna, shehin mu ma ya karkata. Waye shehin al-Imam Sakhawi? Domin as-Sakhawi din biyu ne. Akwai as-Sakhawi malamin Alqur'anin nan, in ka ji ya ce shaykhuna yana nufin al-Imam Shatibi. Sannan akwai as-Sakhawi wannan malamin hadisi, Shamsuddin kenan, shi kuma in ka ji ya ce shaykhuna yana nufin Ibnu Hajar al-Asqalani. To Ibnu Hajar al-Asqalani, al-Imam Sakhawi ya ce wa mala ilaiha shaykhuna, Ibnu Hajar shi ma ya karkata, wannan salatin tafi dukkan salatai, ba kuma salatul Ibrahimiyyan bane. Zo ka kafirta su Ibnu Hajar, zo ka kafirta su, baƙaƙen munafukai maƙiya manzan Allah, baƙaƙen munafukai maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan yace fi ma balagani anhu haisu qala, yace ya labari ya riske mu Ibnu Hajar ya ce hiya ablagu, yace wannan salatin ita ce tafi cika, tafi balaga, wa in kana qadara jaha kaifiyata ghairi haka ma sai a ti qariban, tare da cewa Ibnu Hajar ya raja da wata kaifiyan ba wannan ba. Yace to gashi, yace wa qara'atu bi khaddihi fi fatawa, na karanta da rubutun hannun Ibnu Hajar, liƙaulin Nawawi, lokacin da al'imamun Nawawi ya ce fi ikhtiyarihi kaifiyat tashahhud ittijahu, qala, ya ce wa qala ba'dul mutaakhirin, wasu daga cikin malaman da suka zo daga baya sun ce ya ƙulu mutum sa in zai yi salatin da tafi kowace ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim adada khalqika wa rida'a nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika, wa huwa ma'khudhun min alhadisi sahih fi tasbih. To gashi nan dai yanda ya ta kawowa, bari ku ga abinda gurin da ya kawo a gashi, ga dalilin da nake so wato in karanta wa 'yan uwa. Ya ɗauko batun al'imamu Shafi'i ɗin nan, yanda yake cewa al'imam Afifuddin Yafi'i ya ce yambagi an yi jima'a bainal kaifiyati, mutum in yana son ya yi salatin da tafi kowace ya haɗo salatan nan gaba ɗaya, da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da na sal Imamu Shafi'i da na sauran su Alqadi Hussein. Sai ya ce bayan ya yi wannan sai ya ce wa hakal Kamalu Damiri, Fiddiyat, al-Imam Kamalu Damiri ya ba mu labari cikin littafinsa Fiddiyat, cikin Diya min Sharhil Minhaj, ya ce an Sheikh Abi Abdullah ibn Nu'man, Sheikh Abi Abdullah ibn Nu'man, annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi manamihi. Shi Sheikh Abi Abdullah ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarkinsa mi'ata marra, hasso 100 yana kallon manzon Allah. Wa qala lahu fil akhira, a mafarkinsa na ƙarshe da yayi da annabi, sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ayyu salati alaika afdalu? Annabi, wani salati ne yafi falala? Salatin da duk za a yi maka, wanne ne yafi falala? Ku zo ku karyata malamai, bari ku ji, ba salatul Ibrahimiyya ba ne. Faqala, sai ya ce, annabi sai ya ce: kul, in kana son ka yi salatin da tafi kowace falala, ka ce: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi mala'ata qalbahu min jalalika wa ainahu min jamalika fa asbaha farihan masruran mu'ayyidan. Wannan salatin manzon Allah ya bashi, ba salatul Ibrahimiyya ba. Ya ce: ya Rasulullahi, wata salati ne tafi kowace? Manzo Allah ya ce: ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi mala'ata qalbahu min jalalika. Allah, kai salati wa shugaban mu wa annabi wanda ka cika zuciyarsa da jalalarka, wa ainahu min jamalika, ka cika idan annabi da jamalarka. Da annabi ya bashi wannan salatin, fa asbaha farihan masururan, ya wayi gari yana cikin farin ciki, yana cikin jin daɗi, mu'ayyidan, yana abin karfafawa, mansuran. To ina munafikan Wahabiyawan, munafikan Allah ta'ala, makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna wai ba wabi me kafarta iyayen annabi, ka zo kana ne yanzu fi sabilillah rasuli, kalman da ta fito daga bakin annabi, fara yadda iyayensa yan aljanna ne. Kai da kake ganin bai da albarka, fara yadda yana da albarka kafin ka fara maganan salatin sa, dan ai yafi salatin shi ya koya maka sallallahu alaihi wasallam. Fara yadda manzo Allah yana da albarka tukunna. Fara yadda iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna ne. Fara yadda manzo Allah shi yafi kowa tukunna kafin ka zo kana maganan salati. Ku tsaya kuna ta munafurci, kuna shige ko fice. To wani duk wannan maganar da aka yi mai zai ce bai ishe shi ba. To bari mu ji ga Allama Albani, ga Allama Albani, bari mu ji shi me ya ce. Albanin shi ma ya hakaito cikin littafinsa akwai salati, malamai sun yi magana cewan salatin da ya fi kowanne gashi, a duba gashi, silsi a sifatu salatihi, sifan sallan Albani, yawa gashi sifatu salatihi, wannan littafin wanda ya kira shi da suna Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha. To a cikin wannan littafin mai irin nawa ya tafi shafi na 174, ga abin da Albani ya faɗa akan salatin. In ka raina waɗancan malaman, zo ka bige hancin Albani in ka isa. Ya ce wa qad zakara shafi'iyya, malaman Shafi'iyya sun ambata, anna rajulan, da za a samu wani mutum, lau halafa, da zai rantse, la yusalliyanna ala nabi sallallahu alaihi wasallam afdalas salati, ya rantse ya ce yau ɗin nan zan yi wa manzon Allah salatin da tafi kowace salati. Ya ce suka ce faɗariƙul birri, hanyar da zai tabbatar da rantsuwan sannan ya kuɓutar da rantsuwan sannan, an yi salliya ala nabi sallallahu alaihi wasallam, yayi wa annabi wannan salatin. Wani salati? Salatul Ibrahimiyya? Albani ya ce a'a, ya ce Allahumma salli ala Muhammadin kullama zakarahu zakirun wa saha an zikrihi al-ghafiluna, wancan riwayar da al-Imam Ibn Hajar ya kawo. Sai ya ce wa qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce was-sawabu alladhi yanbaghi al-jazmu bihi, daidai din da ya kamata a ɗoro a kansa, an yi ƙala, mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, zuwa ƙarshen hadisi. Shi al-Imam Nawawi ba Shafi'i ne, amma baya tare da wannan ra'ayin Shafi'awan. Sai bayan ya faɗa haka, bari ku ji, Albani sai ya ce wa qad ta'aqqabahu jama'atun minal mutaakhirina, wasu daga cikin malamai da suka zo daga baya sun yi ta'aqibi wa al-Imam Nawawi, dan me zai ce wannan salatin ba tafi kowanne ba, bi annahu laysa fil kayfiyatayn al madhkuratayn, cewan duk salatan nan guda biyu, salatul Ibrahimiyya da salatin al-Imam Shafi'i, duk cikin kaifiyoyin babu ma ya dullu ala subutil afdaliyyati fihima, babu abin da yake gwada cewan wani yafi wani, babu abin da yake gwada salatul Ibrahimiyya ta fi salatin Shafi'iyya ko salatin Shafi'iyya ta fi salatin Ibrahimiyya, in ji Albani. Fito ka karyata shi, ka kafirta shi. Sai ya ce min haisun naƙali, ta hanyar cirowa. Sai ya ce wa amma min haisul ma'ana, amma in an duba ma'ana ma, ma'anan abin nan din, ma'anan hadisin, in an duba salatul Ibrahimiyya aka duba ma'ananta, bayan an duba ma'ananta salatin Shafi'awa aka zo aka duba ma'ananta, sai ya ce fal afdaliyatu zahiratun fil ula, Fifiko ya fi bayyana akan salatin Shafi'awa, ba akan salatin Ibrahimiyya ba. Wannan Albani ne ya kawo, wannan Albani ne ya kawo. Amma saboda kawai mutanen ku sun sha kunu, kawai kowa ya yanke kafan wandonsa, ba kwa karatu, jahilan wofi, kawai sai ku zo kuna ta damun mutane, ana muku magana salatul fati ta tafi, sai ka yi yaya? Ba batun salati za ka yi ba tukunna, ka fara yadda ma manzo Allah ya fi kowa tukunna, kai tataccen makiyin annabi ba salafi. To bayan wannan mun ji wannan Albani cikin sifar salatinsa, to mu tafi kadiyya ta huɗu. Yanzu mun tsallake kadiyya ta uku saboda kadiyoyin da yawa. Cewansu abin da suke yi, manzon Allah ya faɗi abu da bakinsa, annabi ya faɗi abu da bakinsa, wallahi bakin annabi ya fi kowane baki albarka. Gaskiya ne, wallahi gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam. Ina mai baki, ina mai baki mai albarka irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kalmar manzon Allah ta fi kowa. Sai dai in tabihu, ga karatu za a biya maka, ba duk abin da annabi ya gaya wa kansa ba ne, ba duk abin da annabi ya gaya wa kansa ba ne kai ma zaka ɗauka ka gaya masa. Akwai abin da annabi zai sifanta kansa da shi, kai in ka sifanta annabi da wannan abin sunanka kafiri. Da haka jama'a ku ji da kyau, ba duk kalmar da ta fito daga bakin annabi ya gaya wa kansa ba ne, saboda sunanka dangala wando zaka jawo kalman ka yaba wa annabi, zaka zama arni. Ba kowace kalma bace, kuma ba duk abin da Allah ya gaya wa annabi ba ne ma zaka iya ɗauka ka gaya wa annabi. Ya kamata a fahimci wannan. Ba duk abin da Allah ya gaya wa annabi ba ne zaka iya gaya wa annabi, ba duk abin da kalmar da ta fito daga bakin annabi a kansa ba ne zaka iya gaya wa annabi. Ballantana har ka zo ka ce salatul Ibrahimiyya ta fito daga bakin annabi. To ai ba duk abin da annabi ya gaya wa kansa ba ne ake yi. Gashi in kayi musu ka ce ƙarya ne, zo mu shiga cikin Alƙur'ani da ni da kai. Gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan faghna. Ya same ka kana batacce ya shiryar da kai. Zo ka ce wa annabi batacce, kaga da kai da wandanka da gemunka in za ku wuna a musulunci. In ka isa zo ka kira annabi batacce, kaga da kai da wandanka da gemunka in za ku yi sakan ɗaya a musulunci, duk sai kun fita. Wa wajadaka ailan fagana, ya same ka ailan matalauci, fagana ya wadata ka. Fito ka ce annabi matalauci. Allah ne kuma ya kira shi. Da haka ba duk kalmar da ta zo ba ne ake yaba wa annabi. Dabbobi kusan waye annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in sharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. An yi maka wahayi, an yi wa annabawan da suka zo gabaninka wahayi, da za ka yi shirka da aikinka zai ruguje, da za ka kasance cikin asararru. Da annaba ake yi a tunaninka? Za ka iya ɗaukan kalman asara dama ka gaya wa annabi da shi ake yi? Dabban basalafi, fito dan Allah ya gaya wa annabi, ka gaya wa annabi haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara cewa wala in ittaba'ta ahwa'ahum, da zaka bi son zuciyansu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, innaka idzal lamina adh-dhalimin, a lokacin zaka kasance cikin azzalumai. Oh, zaka iya fitowa saboda Allah ya ga annabi haka, kai ma ka ce mai innaka idzal lamina adh-dhalimin. Dan basalafiya marasa tunani. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan cikin suratu Yusuf, Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi, annabi mu muke kissanta maka mafi kyan laburbura, bima auhayna ilayka, da abin da muka yi maka wahayi, hadha alqur'ana, na wannan alqur'ani, wa in kunta min qablihi la minal ghafilina, da kafin zuwansa kana cikin algafilina. Me algafilina? Fassaran da Hausa, rafkanannu. Zaka zo saboda Allah ya gaya annabi ka gaya mai haka, ba salafi? Zaka iya gaya wa annabi haka? Ba duk abin da ya fito daga baki annabi ba ne. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa annabi qarara a cikin Alqur'ani, ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wannan babban annabi ka ji tsoron Allah. Amma ga wani da ya kalli annabi ya ce wa annabi ittaqillah, a lokaci ɗaya ya zama arni. Saboda me? Kar ka ɗauka abin da Allah ya gaya wa annabi zaka gaya wa annabi ka sha, ko abin da annabi ya gaya wa kansa zaka gaya masa ka sha. Ba a fahimtar annabi da haka, ba a fahimta annabi da haka. Gashi Allah ne ya gaya wa manzo Allah ya ce ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Wani da ya gaya wa annabi ittaqillah kuma ya zama arni. Allah ne ya ce wa manzo Allah ma dalla sahibukum wa ma gawa. Kalman sahibu aboki, Allah ne ya kira annabi. Amma ga sayyiduna Khalid bin Walid da wani ya ce wa annabi sahibu ya ɗauki takobi ya sara kanshi, saboda ba a gaya wa annabi. Ba kowace kalma ne dan kaji Allah ya faɗa annabi zaka faɗa ba, ba kowace kalma ne in kaji annabi ya faɗa wa kansa zaka gaya masa ba, sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga hadisi wanda muttafaqun alaihi, manzo Allah ya ce la tufaddiluni ala adin min al-anbiya'i, kar ku fifita ni akan ɗaya daga cikin annabawa.
Manzo Allah ya ce kar ku fifita ni akan ɗaya daga cikin annabawa. Dalilin wannan hadisin, ba Yahude ne suke jayayya da musulmi. Shi ba Yahudan ya ce Annabi Musa ya fi manzo Allah, shi musulmi ya ce Annabi Muhammad ya fi Annabi Musa. Da ba Yahudan ya ci gaba da cewa Annabi Musa ya fi annabi, sai musulmin ya gaura mai mari, sai ya kawo ƙara gurin annabi. Annabi sai ya ce la tufaddiluni, da kalman umarni ai hani, la tufaddiluni, kar ku fifita ni ala ahadin min al-anbiya'i, akan wani ɗaya daga cikin annabawa. Yanzu kana nufin tunda annabi ya ce kar ka fifita shi akan annabawa, kana nufin annabi bai fi annabawa ba? Ba salafe jaki da kake cewa annabi bakinsa mai albarka duk da ya fito, haka ne, bakinsa mai albarka sallallahu alaihi wasallam, amma kana nufin zaka gaya wa annabi cewa bai fi dukkan annabawa ba? Manzo Allah ya ce la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kar ku fifita ni akan Yunus dan Matta. Kai baka yadda yanzu annabi ya fi Yunus dan Matta ba kenan, saboda annabi ya ce kar ka fifita shi. To sai salatul Ibrahimiya ne, saboda ka raina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka zo kana cewa annabi ya ce ayi mai salati, saboda ai wannan salatin, saboda baka son a jingina wa annabi lafuza na girmamawa a cikin salatin, kiyayyaka ga annabi, ka fake a bayan cewa wai ta fito daga bakin annabi. Bakin munafiki, me yasa wannan da suka fito daga bakin annabi baka faɗa? Sannan manzo Allah yake faɗa a cikin hadisi ya ce annabi numra'atin takulul qadida bi Makka, ni dan wata mace ce mai cin kanzo a Makka. Zaka zo ka gaya wa annabi, annabi dan mace ne mai cin kanzo, a uzu billahi. Haka zaka gaya wa annabi, annabi dan wata mace mai cin kanzo, haka zaka gaya wa annabi saboda ya faɗa wa kansa haka? Ashe idan an gane wannan, me yayi karatu a nan? Idan manzo Allah ya zo, to dama yanzu kai ba salafi jira kake annabi da zai koya wa sahabbansa salati, sai ya fito sai ya ce musu ku ce Allah ka yi salati wa shugabanmu, jagoranmu, wanda ya fi kowa daraja, ya fi kowa ɗaukaka, ya fi kowa girma, shine Annabi Muhammadun mu, jagoranmu. Haka kake so annabi ya sifanta kansa a gaban sahabbansa? To ina tawazu, ina tawazu'un manzan Allah? Ai shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abin da zai ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. In ya faɗa girmamawan ba annabi ba ne zai ce maka ka girmama shi, kai ne zaka yi amfani da tunaninka da hankalinka ka girmama annabi. Dabba sai annabi ya ce ka girmama shi zaka girmama shi? To bayan wannan, yan uwa, mu tafi nukuda ta biyar a gurguje. Muƙaranan salatul fatihi da salatul Ibrahimiyya, wacce ce tafi? Mu yi muƙarana. Wallahi tallahi, min haithul ma'ana, ma'anan salatul fatihi ta fi cika tammi akan salatul Ibrahimiyya, ta fi cika wannan mubasharatan. Saboda gashi na farko, Allahumma ya Allah, salli kai salati ala sayyidina wa shugabanmu, alfatih lima ughliqa, mai buɗe abin da yake kulle, sallallahu alaihi wasallam. Zukatan al'umma a kulle suke da kafirci, manzo Allah ya buɗe su. Wal khatimi lima sabaka, annabawa duk sun zo, annabi da ya zo shine na ƙarshe, ya cika su sallallahu alaihi wasallam. Nasiril haqqi bil haqqi, annabi mai taimakon gaskiya da gaskiya ne. Wal hadi, annabi mai shiryarwa ne, ila siratikal mustaqimi, zuwa hanyar Allah madaidaiciya. Hakka qadrihi, Allah ka yi salatin gwargwadon girman annabi. To zo ka gaya mana girman annabi. Wancan salatin kuma Allahumma salli ala Muhammad, Allah ka yi salati annabi Muhammadu wa ala ali Muhammad da iyalansa, kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai salati akan Annabi Ibrahim. Daƙiƙi ne kai, ka san ma'anan salatul fati ya fi cika da nuna girma annabi, kaman kuma yadda sahabban annabi su suka koyar da mu. Yanzu za mu karanta hadisin Abdullahi bin Mas'udin, ya ce in kun zo za ku yi wa annabi salati, ku yi mai salati da salati, ku zaɓi kalmomi mafiya cika. Kalmomin salatul fati cikansu sun fi cika akan kalmomin salatul Ibrahimiya. Saboda me? Idan ka ɗauki salatul Ibrahimiya, abu ne a fili. Na ga Albanin ya kawo ra'ayin su Ibnu Hajar, su Ibnu Al-Qayyim, su Ibnu Taymiyya nan, amma magana ɗaya ce. In ka zo, annabi ya fi Annabi Ibrahim, iyalan annabi sun fi iyalan Annabi Ibrahim. To an ce Allah ka yi salati kaman yadda ka yi wa Annabi Ibrahim salati, wanda kuma Annabi Ibrahim shine mushabbahu bihi. A mushabbahu bihi kuma an sani an ce sifa ta fi cika a jikin mushabbahu, ma'ana fa Annabi Ibrahim ya fi Annabi Muhammadu kenan. Tawadu'u manzon Allah ya koya wa sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Tawadu'u manzon Allah ya koya masa, sai sa ko salatul ibrahimiyyan zaka yi, in ka zo ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, ka sa kalman sayyidina a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Dan haka ya ga salati ƙarara, ga ma'ananta, kun sani, amma saboda ƙiyayya wa annabi ba kwa san a kamba ma annabi, ba kwa san a ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yanda salatul Ibrahimiyya ta zo daga manzon Allah, haka salatul fati ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi musu ka ce ba haka ba ne, mu ce ga wasu malamai sun tabbatar, baka isa kuma ka kafirta su ba, malaman musulunci. Wannan kenan. To bayan mun yi wannan, yan uwa, nukuda ta shida a gurguje. Kun san meye dalilin da yasa wahabiyya suke kin salatul fati? Duk wanda bai sani ba gashi. Duk wanda bai san me yasa wahabiyya suke kin salatul fati ba, to wallahi ga dalili. Dalili ne guda biyu, ba na uku. In ka ji ba wahabiyya yana maka magana akan salatul fati yana kinta, wallahi dalilai ne guda biyu, ba na uku. Dalilin farko shine wasu daga cikin lafuzan salatul fatihi an same su ne daga salatin Sayyidina Ali alaihi salatu wassalam. Da kuma kun san alakan wahabiya da Sayyidina Ali. Ibnu Taymiyya kun san yadda ya koya musu kiyayyen Sayyidina Ali, rashin ganin girman Sayyidina Ali da dankwafe darajar Sayyidina Ali da nuna Sayyidina Ali ba komai ba ne a tsakanin sahabban annabi. Ibnu Taymiyya yana rubuce a littafinsa. To dan haka tunda salatul fatihi kaman kalman alfatihi lima ughliqa, nasirul haqqi bil haqqi wal khatimi lima sabaqa, mu'linil haqqi bil haqqi, nasirul haqqi bil haqqi, an same ta cikin lafuzan Sayyidina Ali, to ai su ba su son Sayyidina Ali. Dan haka sai yasa suke kin salatul fatihi. Wannan shine dalili na farko. Wannan shine dalili na farko, dalilin da yasa suke kin salatul fatihi kenan. Wallahi ka rantse ka kuma rantsewa, wannan ne dalilin kiyayyen su. Dalili na biyu, abin da salatul fati ta kunsa na kirari wa annabi, na kambama darajan annabi, ɗaukaka darajan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma ba su shirye zuciyarsu ta so annabi ba, ba su shirye su yadda da girman annabi ba, su ji ana kambama annabi, ana ɗaukaka annabi, ana faɗan darajarsa. Salatul fati kuma me take yi? Tana faɗan darajar annabi. Na farko, in ka yi muƙararta da salatul Ibrahimiya, ita salatul fati ta ce Allahumma salli, Allah ka yi salati. Salatul Ibrahimiya ta ce Allahumma salli, Allah ka yi salati. Salatul fati sai ta ce sayyidina, shugabanmu. Salatul Ibrahimiya kuma sai ta ce ala Muhammad, kawai sunan annabi ta kira gaya. Dan haka shi ba wa biye da ya yadda annabi shugabansa ne, gwanda ya dinga cewa salli ala Muhammad, ya dinga kiran annabi gaya. Dan haka tunda salatul fati ta ƙunshi darajar annabi, kambama annabi, girmama manzo Allah, sai ya zama na baya santa. Wannan shine dalili. Dalili biyu ne, ba na uku wallahi. In ka gaba wabiya duk daga jijiyan wuyar da za su yi maka, ƙarya suke yi. Dalilin kenan, ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Salatul fati kuma tana girmama annabi. Na biyu, ba sa son Sayyidina Ali, to kuma ai salatul fati an samu wani ba'alin lafazanta daga Sayyidina Ali. To wannan shine dalilin. Kunji dalili kenan. Nukuda ta takwas a gurguje. Idan sahabbai da tabi'ai sun yanzu, yan uwa, mu ɗauka yanda wahabiya suke faɗa, salatin da ta zo daga bakin annabi ta fi kowace daraja, ita ya kamata mu dinga yi, ita ya kamata kaza. To zo ka gaya wa sahabbai da tabi'ai. Na farko dai, sahabbai da tabi'ai ba su da wannan fahimta. Dan da sahabban annabi da tabi'ai da suka zo bayan sahabbai, almajiran sahabbai, suna da fahimtar cewan salatul ibrahimiyyan nan bai kamata a yi wani salati ba dan tafi kowace, to da sahabbai ba su yi wa manzon Allah salati ba, da tabi'ai ba su kirkiri salatin su sun yi wa annabi ba, da sahabbai ba su kirkiri salatin su sun yi wa manzon Allah ba. Ga dalili, ga salatan da sahabbai suka yi, suka bar salatul ibrahimiyyan. In suna da itikadi irin yadda kake da shi, me yasa suka kirkiri nasu salatin? Me yasa suka kirkiri nasu? Ga kitabu shifa ya warware mana komai da komai, gashi na Alkali Iyad, ga abin da yake faɗa a mai irin nawa shafi na 406. Ya fara kawo hadisin Abu Hurairan nan da Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce wannan riwayan nan ta Abu Huraira ita ce mafi darajar salati, tare da cewa Albani kuma ya da'afanta hadisin cikin Da'iful Jami'i nashi. Ga abin da yake faɗa, ya ce an Abi Huraira anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abu Huraira daga manzon Allah, man sarrahu an yuktala bil mikyalil Aufa, duk wanda yake son ya ji daɗi a yi masa awu da awu mafi cikan an je lahira, idza salla alaina, idan yayi mana salati, alal baiti, mu alal baiti, falyaqul, ya ce Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi, Allah kai salati wa wannan annabi, wa azwajihi ummahatil mu'minina wa dhurriyyatihi wa ali baitihi kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Kun ji salatin da tafi kowanne, salatin sa, salatin da tafi kowace a wajen Ibn Hajar, kuma daga wajen Abu Huraira. Kaga bata daga cikin bakwai ɗin nan da Albani ya jero su cikin Sifatu Salatin Nabi, kuma aka ce ita ce salatin da tafi kowanne. Muna na nawa? Ɗaya. To mu tafi wajen salatin Sayyidina Ali. Salatin Sayyidina Ali, gashi Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu yayi salati, ba kuma salatul Ibrahimiyyan ba, kuma salatin san tafi kowace, shine wa an Salamatal Kindi: kana Aliyun yu'allimuna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali yana koyar da mu salati wa manzon Allah. Kaga Sayyidina Ali yana koyarwa, in zai koyar da salati da ake yi wa manzon Allah, Sayyidina Ali wani salati ya kamata ya koyar? Ya koyar da salatin da a itiqadin Wahabiyawa tafi kowace, ita ce salatul Ibrahimiyya. To salatin da Sayyidina Ali yake koya wa almajiransa ba Ibrahimiyya ba, gata, ita ce: Allahumma dahiyal madhuwati wa bari al masmukati, ij'al shara'ifa salawatika wa nawami barakatika wa ra'afata tahannunika ala Muhammadin abdika wa rasulika al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wal mu'linil haqqa bil haqqi wad damighi li jayshatil abatil kama hamala. Gashi salatin da Sayyidina Ali yake koyarwa har zuwa ƙarshen ta, doguwan salati ne, ta cikin ta aka ciro, kuma Ibnu Kasir ya kawo ta ƙarƙashin faɗin Allah inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi, kuma ya jaye gom. Shi ma Albani gashi ya kawo ta cikin Sifatu Salatin Nabiyyi Alfati lima ugulika, ya ja yayi shiru gum. Al-Imam Al-Qali Iyad ya kawo ta cikin Ashifa, ya ja yayi gum. Gata salatin Sayyidina Ali. Kun ga Sayyidina Ali ya koyar da salati. Sannan an ƙara samu daga Sayyidina Ali din ya ƙara yin salati. An samu daga Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu, shi ma da ya tashi zai yi salati sai ya ce: Allahumma ij'al salawatika wa barakatika wa rahmatika ala sayyidil mursalina wa imamil muttaqina wa khatimin nabiyina Muhammadin abdika wa rasulika imamil khairi wa rasulir rahmati. Allahumma ba'ashu maqaman mahmudan yaghbituhu fihi al-awwaluna wal akhiruna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Gata Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud, shi ma ga salatin da yi, daidai take da salatan da kuke yi salatul Ibrahimiyan? Ba daidai ba ne. Za ku kafirta sahabban Annabi? Bismillah, bismillah. Salafiya dama ba farau ba, an sha kafirta. Muna da wanda ya ce ka ɗauki minti 5 ka zazzagi Sayyidina Ali dan ka gwada wa shi'a ba su da imani. Ka ɗauki minti 5 ka zazzagi Sayyidina Ali, bismillah, kun saba dama. Sannan tabi'ai fa, daga cikin tabi'ai ga al-Imam Hasanul Basari, ga abin da yake cewa: man arada ay yashraba bil ka'sil awfa min haudil Mustafa. Albani ya kawo ta cikin Sifatu Salatin Nabi. Yace wanda yake son ya sha da cikakken kofi daga tafkin Alkausara na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce falyaqul, ya ce, kaga in kana son ka sha daga tafkin manzon Allah, ka ce, bari mu ji salatul Ibrahimiya zai kawo, sai ya ce ka ce: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa auladihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa asharihi wa ansarihi wa ashiya'ihi wa muhibbihi wa ummatihi alaina ma'ahum ajma'ina ya arhamar rahimin. Salatin Hasanul Basari, ba Ibrahimiyya ya kawo ba. Kuma ya ce in kana son ka sha daga cikakken tafki na Alkausara na Annabi, ga salatin da zaka yi. Sannan ga Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin, ga abin da yake cewa annahu kana yaqulu, Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin ya kasance yana cewa: idza sallaitum ala nabi, idan za ku yi salati wa manzon Allah, fa ahsinu salata alaihi, ku kyautata salatin ku wa Annabi. To kaga da yana da fahimtar cewa salatul Ibrahimiya ne, da me zai ce? Sai ya ce kawai ku yi salatul Ibrahimiya. Shi kuma abin da ya faɗa sai ya ce fa ahsinu, ku kyautata salatin ku, fa innakum la tadruna la'alla dhalika yu'radu alaihi, ba ku sani ba in kun kyautata salati za a bijirar wa Annabi, za a nuna Annabi salatin ku. Wa qulu, ya ce ku ce, ga salatin da ya kawo, ya ce ku kyautata salatin da tafi kowanne kyau gurin Ibnu Mas'udin, ita ce me? Allahumma ij'al salawatika wa rahmatika wa rahmataka wa barakatika ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatimin nabiyyin Muhammadin abdika wa rasulika imamil khairi wa qa'idil khairi wa rasulir rahmati. Allahumma ba'ashu maqaman mahmudan yagbituhu fihi al-awwaluna wal akhiruna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ga salatin da ya kawo, Ibnu Mas'udin din ya kawo, ya ce kuma ita ce salati mafi kyau, ku kyautata gata, ba kuma ta Ibrahimiyyar ba. Yayi kenan? To Wanda ya sai kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muga gudun ruwansa, muga ƙarfin dangala wandansa. To bayan mun yi wannan a nukuda ta takwas, mu tafi nukuda ta bakwai, mu tafi nukuda ta takwas a gurguje. Gashi bari mu sa duniya ya ƙaryata ‘'ya'yan Ibn Taymiyya, ‘'ya'yan ɗan Abdul Wahabi. Kun dame mu da cewan salatin da ta fito ta fi kowanne, salatul Ibrahimiyya ta yi kaza, ta yi kaza. Labas labas, ba matsala. To muna da tambaya guda biyu kacal, duk bawabiyan da ya ansa yana da gwaggwaban kyauta. Tambaya guda biyu, wallahi ka ansa kana da gwaggwaban kyauta. Tambayar ita ce, me sa malaman ku duk cikin littattafansu, mafi yawancin littattafai tun daga kan Ibnu Taymiyya ka ɗauka zuwa ƙasa, ka yo ƙasa, ka ɗauki littattafansu, a cikin littattafansu kashi 100, 99 ba da salatul Ibrahimiyya suke buɗewa ba wahabiyawa? Idan da gaske kun yadda kuma yanda kuke faɗa ɗin ba munafurci bane a baki, me sa littattafan malaman ku kaf ba sa buɗewa da salatul Ibrahimiyya? Wani zai ce, a mu ba mu yadda ba. Hutar da kanka. Iktida'u Siratul Mustaqim na Ibnu Taymiyya, gata, bari mu ga ya buɗe da salatul Ibrahimiyya. Gata, ga abin da ya buɗe, yace: Alhamdulillahi alladhi akmala lana dinana wa atamma alaina ni'matahu wa radiya lana al-islam dina wa amarana an nastahdiyahu siratahu al-mustaqim siratal ladhina an'ama alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin al-yahud wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bid-dinil Qayyim wal millatal hanifa waj'alahu ala shari'atin min al-amr amara bittiba'iha wa amarahu أي بأن يقول هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما. Shi Ibn Taymiyya in ya yadda da salatul Ibrahimiyyan, me ya hana shi ya buɗe a salatul Ibrahimiyya littafin sa Iktida Salat? Ka ɗauki littattafan su kai ta buɗewa ku gani da wani salati suke buɗewa. Munafikan wofi, kun ji wannan? To bari ku ga wani zai ci gashi ga na almajirinsa Ighathatul Lahfan na Ibn al-Qayyim ko, shi ma bari mu gani da salatul Ibrahimiyya ya buɗe. Gashi shi ma da ya tashi a can da ya fara alhamdulillahi alladhi zahara li awliyaihi bi nu'uti jalalihi wa anara qulubahum bi mushahadati sifati kamalihi wa ta'arrafa ilaihim bima asda'u ilaihim min in'amihi wa ifdalihi, har zuwa ƙarshe da ya zo nan wajen ya ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Ya gama bayanansa sai ya zo nan babu salati a farkon littafin sai wannan ɗan jan da kuke gani gashi sallallahu alaihi wasallam. Inda gaske ne, me yasa shi ma din Ibn al-Qayyim ɗin, tambayar da muke muku, da wani dalili ne ya hana shi ya buɗe da salatul Ibrahimiyya? Madauki gonan su mai taki al-Uqudud Durriya, almajirin Ibn Taymiyya na biyu, Ibn Abdul Hadi, wanda ta'aliqin gashi Al'uqudud Durriya fi manaqib Shaykh al-Islam Ahmad ibn Taymiyya na al-Imam Hafiz ibn Abi Abdullah Muhammad bin Ahmad bin Abdul Hadi al-Jama'ili al-Maqdisi wa alai ta'liqat Sheikh Muhammad Hamid al-Faqi. Nan kaga akwai mutum biyu, akwai Ibn Abdul Hadi, akwai Hamid al-Faqi. To bari mu gani su ma dukkan su da suka tashi salatul Ibrahimiyya suka yi a littafin ko wani salati suka yi. Ga mai ta'liqin farko da ya ɗauko sai ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurril mayamin wa sallama tasliman mazida. Dan me ba su yi salatul Ibrahimiyyan ba? Malaman ku ne. Dan me ba su buɗe littafin su da shi ba? Gashi mu tafi na Hamidul Faqi, shi ma da ya zo ya gama wa man yudlil fala walan tajid lahu waliyan murshida, sai ya ce wassalatu wassalamu ala ashrafi rusulillahi wa khatimi anbiya'ihi allazi ba'asahu Allahu rahmatan lil alamin. Idan sun yadda su yi salatul Ibrahimiyya, me yasa ba su yi ba? Suna da itikadin cewa salatin su yafi musu salatul Ibrahimiyya. To wani zai ce a kaza mu kaza abinda muke nufi kaza. To bari mu sa na murya, bari mu sa na murya, eh, bari mu sa na murya, za mu gani. A ga wasu malamansu na farko, bari mu ji wannan malamin du Allah. Yan uwa, a yi haƙuri.
والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين.
Ga Jafar.
السلام عليكم.
To muna tambaya, salatul Ibrahimiyya ta fi kowanne, har rantsewa kuna turo mana bidiyonsa, ni na rantse annabi bai san salatul fati ba, ni kuma na rantse annabi ya santa. To me yasa shi din a nan Ibrahimiyya bai buɗe da ita a karatunsa ba? Kun ji mutum na ɗaya. To yan uwa, ga mutum na biyu bayan mun ji wannan.
Takfiru ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو مهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan al'umma manzana sallallahu alaihi wasallam.
Babanmu Malam Abdul Wahabi ko? To muna tambaya, me yasa ba a yi Ibrahimiyyar ba? Me yasa ba a yi Ibrahimiyyar ba? Dan Allah, in dai da gaske ne ana cewa tafi, kuma duk waɗannan masu hayaniyar ku bi su ɗaya bayan ɗaya. Na bi na Albani Zariya, shi kama ban taɓa na samu karatun sana dan na sun fi guda 10, ban ji yanda ya salati wa annabi ba, ban ji yanda ya salati wa annabi ba. Ashhadu an la ilaha illallah muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'ad kawai yake cewa ba salati, ba salati, haka yake yi. To kun ji wannan yan uwa, to bari mu ƙara duba wani.
عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan
Kun ji salatul Ibrahimiyya a farkon karatunsa? Ba mu ji ba. To shikenan. To yanzu mu dawo, saura mutum ɗaya a cikin su, gashi. Duka muna bin ku gida gida.
وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين
Duka.
نبينا محمد إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
To dala muna tambaya, in dai da gaske ne yadda kuke faɗa, ya ga salatin annabi a bar wani salatin annabi a tafi wani, me yasa ga littattafan malaman ku ba su kawo salatin annabin da kuke magana ba? Me yasa ga darussan malaman ku ba su kawo salatin annabin ba? Tambaya kawai muke yi, tambaya muke yi. Ba wani wayo da za ku yi wa mutane salafiya, ba wani wayo. Me yasa? Me yasa? To bayan mun yi wannan ko, to mu dawo nukuda ta tara a gurguje. Bayan mun yi nukuda ta tara, nukudar da suke a farautan hankalin wawaye da ita shine salatul fati. Ta ya za a yi a ce salatul fati wahayi ne? An ce wahayi ne aka yi wa Muhammadu Bakari, bayan annabi kuma ba a yin wahayi, an rufe wahayi kwata-kwata. To zo mu karanta Ibnu Taymiyya, bari Ibnu Taymiyya ya baka ansa. Zo mu karanta Ibnu Taymiyya, bari ya baka ansa. Ga Ibnu Taymiyya cikin Majmu'u Fatawa nashi, juz'i na 11, shafi na 313. Bari mu tambayi Ibnu Taymiyya, shin ana iya yi wa wani mutum wahayi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar karama? Zai iya yiwuwa kamar yadda aka yi wa Shehu Muhammadu Bakari wahayin salatul fati, haka zai iya yiwuwa Ibnu Taymiyya? Mu ƙara tambayan Ibnu Taymiyya, shin zai iya yiwuwa mutum ya ga abin da ba kowa yake ganinsa ba, misali yadda Shehu Tijjani ya ga annabi a babin karama, haka yana iya yiwuwa babin kashafi? To bari Ibnu Taymiyya ya ba mu amsa, amma mujmalan, a dunkule, daga cikin amsan kuma ka ciro komai da komai. Gashi sai ya ce, fama kana min al khawariq min babil ilm, abin da yake cikin abin da ya saba wa hankali yana daga cikin babin ilmi. Fataratan, wani lokaci, bi ay yasma al abdu ma la yasma'uhu ghayruhu, bawa zai iya jin abin da wani bawa ba zai iya ji ba. Kaman ka ji ana maka magana daga sama ko daga ƙasa ko daga wani waje min la makanin, zaka iya ji kana zaune da mutane amma ba kowa yake ji ba, kai kaɗai yake ji. Ibnu Taymiyya ya ce wannan babin karama ne, yana faruwa.
Kuma ilimi ne. Wa taratan, wani lokaci, bi an yara ma la yarahu ghairuhu, wani zai iya ganin abin da wani ɗan uwansa baya gani, ya ƙazatan, a farke, wa manaman, ko a bacci. Saboda me? Zaka iya ganin manzan Allah a faɗake ko a bacci, shine khawariqul ada din. Wataratan, wani lokaci, bi ayyi alama ma la ya alamu gairuhu, bawa ya san abin da waninsa bai sani ba, wahayan, ta hanyar yin wahayi. Allahu akbar. Wa ilhaman, ko ta hanyar yin ilhama. Gashi Ibnu Taymiyya ne ya faɗa. Au inzal ilmin daruri au firasa sadiqa wa yusamma, duk waɗannan abubuwan ana kiransu kashafan, kashafi, wa mushahadat, da mushahada, wa mukashafat, da mukashafa, wa mukadabat, da mukadaba. Fassama, in an ce as-sama'u, abin da mutum yake ji waninsa baya ji, mukadabat shi ake kira da mukadabat. War ru'ya, in an ce ar-ru'ya, abin da ake nufi da ita mushahadat, ana nufin mushahadat. Wal ilmu, shi kuma ilimi, mukashafa, shine mukashafa. Gashi Ibnu Taymiyya ne ya faɗa. To sai muga ta tsiya kuma yanzu an yi wayin Salatul Fati. Ibnu Taymiyya ya ce bi an ya alama ma la ya alamu ghairuhu, bawa zai iya sanin wani abin da waninsa bai sani ba, wahayan, ta hanyar wahayi. Ka rushe muka rushe Ibnu Taymiyya, ka rushe muka rushe Ibnu Taymiyya. To wannan kenan. Bayan mun gama da wannan, yan uwa, nukuda ta 10 wanda nake son, ina tausayin salafiyan ƙwarai da gaske, bari dan musu wani karatu. Karatun da nake so zan yi wa salafiya a nan shine, shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a gurguje, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce hadisi, annabi ya faɗi hadisi, a jinan da kyau, karatu ne, ku karɓa fi sabilillahi. In an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisi, ko a Bukhari ko a Muslim ko a na ƙasan Bukhari da Muslim, aka ce wannan hadisi sahihi ne. Daga an ce hadisi sahihi ne, shin yana gwada dole manzon Allah ya faɗi wannan hadisin? Ta yanda idan ka kawo salatul Ibrahimiyya, a salatul Ibrahimiyya, aka ce ai wannan salatul Ibrahimiyyan hadisin nan sahihi ne, yana tabbatar da dole manzon Allah ya faɗi wannan magana? Malamai ba su tafi akan haka ba. Abinda suka tafi shine, in ka ji an ce hadisi sahihi ne, abinda suke iya yiwuwa zato ake yi annabi ya faɗa. Zaton nan yana da ƙarfi, zai iya yiwuwa 99 cikin 100, 70 cikin 100, 60 cikin 100, 50 cikin 100, amma mi'a bil mi'a a ce manzo Allah ya faɗa, ba sa haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce mi'a bil mi'a ka tabbatar cewa annabi ya faɗa, ba sa haka. Daga salatul Ibrahimiyyar da kake karantowa, maganar da na yi ɗin nan nace nake faɗa kwanaki, shin zai iya yiwuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Zai iya yiwuwa bai faɗa ba. Ba ni na faɗa ba, malaman hadisi. Tafi cikin Alfiyar Iraki kaga abin da malamai suka ce walaysa bis sahihi wadda ifi qasadu fi zahirin lal qat'u wal mu'tamadu. Haka walal qata' wal mu'tamadu. Wa bis sahihi, inji Iraki, wadda ifi, idan ka ji mun ce malaman hadisi sun ce hadisin nan sahihi ne, wadda ifi, ko ka ji sun ce hadisin nan da ifi ne, fi zahirin, to a zahiri ne ta hanyar aiki da isnadi. Ma'ana isnadin da muka bi mu dai a gurinmu manzon Allah ya faɗa, amma a ainihin al'amarin annabi ya faɗa ko bai faɗa ba, wannan ba mu sani ba. Haka idan mun ce hadisi da ifi ne, a aikin riwayoyin da muka bi ne, hanyar da muka bi muka gano da ifi ne, amma zai iya yiwa manzon Allah ya faɗe shi kuma tare da mun ce da ifi ne. Wannan duk malamai ya gaske tafiya kai, malaman hadisi. Dan haka bari ku ga kaman wa, bari ba ku misali. Mu duba sharhin da malamai suka yi wa alfiyar ta Iraki. Misali, mu ɗauki littafin nan na Annukat, Annukatul Wafiya bi sharhi bima fi sharhil alfiya, na waye? Na Burhanuddin Ibrahim bin Umar, wanda wannan malamin a cikin abin da ya faɗa lokacin da ya zo sharhin wannan malamin da ya ɗauko baitin al-Iraqi, ya ce wa bis sahihi wadda ifi qasadu fi zahirin lalqata wal mu'tamadu. A ƙasa sai yayi bayani, sai ya ce wato wa ƙasadan nuƙadu, idan ka ji malaman hadisi nuƙadu, abin da suke nufi bis sahihi, in sun ce hadisi sahihi ne, wadda ifi, ko sun ce hadisi da ifi ne, fi qaulihim, cikin maganganunsu, haza hadisun sahihun, suka ce maka wannan hadisi sahihi ne, ko haza hadisun da ifin, ko suka ce maka wannan hadisin da ifi ne, as-sihhata. To kalman cewan sahihin nan abin da suke nufi Wadda ufa da kalman wadda da kalmar raunin nan da suke nufi fi zahiril hukumi, a zahirin hukunci ne kawai suka faɗa haka. Walam yaqsudu alqata'a bi sihhatihi wa dafihi, ba suna nufin cewa tabbas annabi ya faɗa ba, ba suna nufin cewa tabbas annabi bai faɗa ba. Dan haka hadisai ma da kake kana salatul ibrahimiyyan da haka suke. Ko ka sahihan da ka ɗauko ɗin, in ka ji sun ce maka sahihi, ballantana ka yi ta zuwa annabi ya faɗi magana, a'a, wataƙila annabi ya faɗa, wataƙila dalilai kaman cikin 70 ko 90 cikin 100 yana rinjayarwar manzan Allah ya faɗa, kuma za mu iya yadda saboda haka. Amma kuma zai iya yiwuwa manzan Allah ko ya faɗa ba da wannan lafazin ba. Malaman hadisi ne suka faɗa. In sun ce hadisi sahihi ne, ba wai suna nufin tabbas 100% mun amince annabi ya faɗa ba. Tsakanin Bukhari da annabi shekara 200, tsakanin Muslim da annabi shekara 200. Da haka abin da zai yi dole ya sa wannan sharaɗin lalqaba wal mu'tamadu. To idan mun bar wannan ko annukatu lafiya ko, to mu tafi wannan Fathul Baqi, Fathul Baqi na Zakariya al-Ansari. Shi ma ga abin da yake faɗa, ya ce wa bis sahihi wadda ifi fi qaulihim. Idan ka ji sun ce hadisi sahihi ko hadisi da ifi cikin zancen su, ya ce hadha hadisun sahihun aw da ifun, in sun ce wannan hadisi sahihi ne aw da ifi, sai ya ce qasadu as-sihhata wa da'afa, idan sun yi niyan cewan hadisin sahihi ne ko da ifi fi zahirin, ai fi ma zahara lahum amaran bi zahiril isnadi, sun faɗa haka ne kawai ta hanyar abin da ya musu, ta hanyar abin da ya bayyana musu lokacin da suka zo suka ɗauko isnadi. Lalqaba bi sihhatihi, ba wai suna cewa dole manzon Allah ya faɗa ba, ba abin da malaman hadisi suke nufi ba kenan. Au da'afihi, in sun ce hadisi da ifi ne kuma ba suna nufin tabbas annabi bai faɗa ba, zai iya yiwuwa ya faɗa. Sai ya bada dalili, in ji Zakariya al-Ansari, ya ce me? Ya ce li jawazil khata'i wan nisyani ala siqa, saboda zai iya yiwuwan a samu kuskure daga wajen siƙa kuma a samu mantuwa daga wajen siƙa, ya faɗa abin da annabi bai faɗa ba, amma saboda siƙa ne, don haka ba a yin kaɗayi a ce dole annabi ya faɗa. Waddabdi wasidiki, za a iya samun kuma tabbatuwan hadda da gaskiya kuma ala gairihi, a wajen wanda ba siƙa ba. To ga abin da malamai suka tafi. To idan mun dawo, akwai abin da ya kamata rufe salafiya da shi, amma dai ba komai, za mu yi karatun wata rana. Waɗannan hadisan, musamman wanda Albani ya kawo su guda bakwai ɗin nan a cikin Silsilatu a Hadisi Sahiha, abin nan Sifatu Salatin Nabi nashi, abin da muke so mu tambaya, shin hadisai ne mutawatirai ne kan ko hadisai ne ahadai? Wannan asamin ne na bawa salafiya, ku je ku nemo hadisan nan kaf na hadisan manzo Allah da ake cewa hadisin salatul Ibrahimiyya. Na baku asamin, ku nemo hadisai ne mutawatirai ko hadisai ne ahadai. In ka ce mutawatirai ne, ka zo in shaƙe wuyanka. In kuma ka ce hadisi ne, hadisai ne ahadai, hadisi ne ahadi, to hadisi ahadi shi kuma zanniyu subuti ne. Shine maganan da waɗannan malaman suke, zanniyu subuti ne, tare da cewan me an samu wasu malamai sun saba akan wannan ra'ayin a babin ilimi amana, irin suwa Ibnu Salah. Ibnu Salah yana tafiya akan cewan banda abin da aka yi nakadinsa cikin Bukhari da Muslim, dukkan su za a iya yin kad'i da sihansu. Ibnu Hajar ya goya masa baya, al-Imamu Suyudi cikin Alfiyarsa ya goya masa baya, da sauran malamai suka goya masa baya akan wannan. Al'imamun Nawawi ma ya ɗan kawo wannan maganan cikin maganganunsa. To don haka abin da muke tambaya, idan hadisan nan mutawatirai ne, ku gaya mana. In hadisan nan ahadai ne, ku gaya mana. In mutawatirai ne, ya aka yi? Ka nemo min hadisi mutawatiri. Ta nan ne za ku ga dan ni na tabbatar babu wahabiyan ma da waɗannan da na raina su, ba wanda ya san meye hakikanin tarifin hadisi mutawatiri. Dan ka je ka bincike su, duk ƙananan kawai littattafai suke ɗauka, wanda wannan ƙananan littattafan kawai an maka ne na babin islamiyya. Ba ku san meye hakikanin hadisi mutawatiri ba. Ku nemo kun isa. Hadisai ne mutawatirai ko hadisai ne ahadai? In hadisai ne ahadai, hadisai ahadai zanniyatu subuti ne ko kuma qat'iyatu subuti? Ko binciko wannan asamin maka ba ku in kun isa. Dan haka yan uwa, abinda nake so in kulle da shi, zan maimaita wannan abin. Abinda nake so in kulle karatuna da shi bayan mun yi wannan da abubuwan da muka gwara muku wannan jini da majina din, abu na farko, inda gaske wahabiyya, da gaske da gaske kuke yi, kuna son manzan Allah, kalmar da ta fito daga bakin annabi, to dan Allah ku fara, ba kalmar da ta fito daga bakin annabi ba, ku fara girmama gurin da annabin ya fito, iyayensa, ku yadda yan aljanna ne. Sannan ku yadda manzan Allah yana da albarka, ku yadda manzan Allah mutum ne amma ba kaman kowa ba, ku yadda manzan Allah ya fi dukkan halittu.
Na biyar, ku yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya taimako. Abu na shida, ku yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda kuke sifanta shi da yin bawali a tsaye, walakanta shi kuke yi, ku daina, larura ce ta jawo. Ku yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam albarka ne samuwansa a cikin masallaci, fitar da shi kuskure ne, ku yadda. Ku yadda abu na bakwai, manzon Allah duk wanda ya ziyarce shi bai yi asaran dukiyarsa ba, kamar yadda kuke da itikadi cewa wanda ya ziyarci annabi ya yi asaran dukiyarsa. Ku yadda. Ku yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai jarrabe shi da zunubi ba kamar yadda ya faɗa. Ku yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya kuskure, Ibnu Taymiyya ne yake kuskure, sabanin yadda kuke cewa Ibnu Taymiyya baya kuskure, annabi ne yake kuskure, kamar yadda bidiyon malamin kunnan ya faɗa. Ku yadda ana tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda kuka yadda ana yin tawassuli da jinin rago da jinin kaza, ku yadda ana yin tawassuli da annabi. Abu na 12 na ƙarshe shine ku yadda cewan sallah ta fi siyasa. Babu yanda za ka yi ka zo kana cewa sallah ta fi siyasa, ga ayoyin sallah da Allah ya kawo alƙur'ani jingim ka ce ta fi siyasa, a lokaci ɗaya kuma sai ka zo kana cewa ai salatin manzon Allah ya fi sauran salatul Ibrahimiyya, ana ganin ta fi dukkan salatai saboda ta fito daga bakin annabi. To ga sallar da ta fito daga alƙur'ani, siyasar da bata fito daga alƙur'ani ba ka ce siyasar ta fi sallah, Gumi ya ɗora ku kuma kuka yadda kuka bi. Don haka in za ku daina waɗannan abubuwan da kuke yi, ku daina. Don haka yan uwa, daga ƙarshe abin da nake so in faɗa shine, babu shakka dukkan salati, dukkan salatai in dai salasin kamar yadda Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin ya faɗa, in sun ƙunshi girma da daraja da kambama annabi, duka salatan abin so ne. Salatul Ibrahimiyya abin so ne, ka yi ta, ka so ta, ka riƙe ta, muna son ta, muna yin ta, mun riƙe ta, babu shakka akan haka salatul Ibrahimiyya. Amma salatul fati gaba take da salatul Ibrahimiyya, saboda abin da salatul fati ta kunsa na girmama annabi da darajojin annabi da faɗan girman sayyiduna rasulullahi sama yake da abin da ya kunsa cikin salatul Ibrahimiyya. Salatul Ibrahimiyya ta zo daga bakin annabi, sai mu ce maka a ka fara yadda ba tukunna, ga sallar da kace siyasa ta fita, kuma sallah ya zo alqur'ani, ya haka, ya haka ta zo daga bakin annabi. Ba duk abin da ya zo daga bakin annabi ba ne kake iya faɗa. Annabi ya gaya wa kansa, ya ce annabi numratin takulul qadida bi Makka, ni dan wata mace ce mai cin kanzo. Ka gaya wa annabi haka, ka ga man baka zama arni ba, kuma daga bakin annabi ya zo. Don haka wannan shine magana na gaskiya, ba wani barazana ku yi mana kaza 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 kaza, kuna da illa tukunna, ku dai gyara. Da haka Allah ya datar da mu, Allah ya ganar da mu, Allah ya sa su gane, Allah ya haskaka zukatan salafiya da ƙaunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa su gane manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban jari da Allah ya ba mu wanda ba mu da irinsa. Allah ya sa su riƙe annabi, Allah ya sa su so annabi, Allah ya sa ku so annabi. Wannan kiyayya da kuke gwadawa annabi, Allah ya sa ku ajiye ta a gefe, ku rungumi soyayyar annabi, ku rungumi masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Da haka a ƙarshe, bayan na gama wannan magana akan dukkan salafiya, ina son zan yi nasiha da kalma ɗaya zuwa biyu wa wani bawan Allah da na gan shi an ce min barista ne a Kano. Nasiha ta farko da zan yi maka, na ga yayi magana akan kadiyar maganar da na yi. Nasiha ta farko da zan yi maka, da Allah ka yi haƙuri, mu samu wai an ce man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib. Duk mutumin da ya buɗe baki zai yi magana akan fannin da ba nasa ba, zai yi ta zuwa da abubuwan mamaki. Daga cikin abubuwan mamakin shine na fahimci cewa ilimin addini ba takhassusin ka ba ne. Kamar yadda aka kira ka barista, to da Allah ka koma ka je ka ci gaba da muraja'a da darasi cikin kundin mulkin Najeriya da abubuwan da aka rubuta na sanin haƙoƙin ɗan adam wanda Bature ya rubuta. Wannan shine takhassusinka, sai sake kiran ka da barista. Amma ɓangaren addini, maganar ka ta farko ka zube, na gane ba ɓangaren ka ba ne. Muna ba da shawara kowa ya tsaya a ɓangaren sa, wanda ya san ba ɓangaren sa ba ne to kar ya shigo. Addini ba ɓangaren ka ba ne, ka yi haƙuri bi kullil ihtiram. Addini, ɓangaren addini ba ɓangaren ka ba ne. Ka ci gaba da ɗan nasihanka da ɗan wa'azin mata da ɗan neman abinci da sauransu dai, amma dai fannin ilimi da za a yi magana irin wannan ba naka ba ne. Muna ba da shawara. Sannan shawara na gaba, na ji a cikin maganansa yana cewa a wallahi abubuwan da muke musu za a tsaya a gaban Allah ranar kiyama, za a yi kaza. Wallahi gaskiya ne, wallahi gaskiya ne. Mun yi itikadi da za mu tsaya a gaban Allah, sannan kuma Allah zai tambaye mu akan dukkan abin da muka aikata, ƙarami ko babba, da dukkan.
Abin da muka furta, wanda muka furta ko mun kankantansa, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tambaye mu akan sa. Mun yi itikadi da wannan. To amma ka sani, wannan nasihar ba mu ya kamata ka fara yi wa ba da sunan cewa muna taɓa malaman ku. Wanda ya kamata ka fara yi waɗannan, ko kai baka taɓawan, ka fara yi wa Wahabiyya 'yan uwanka masu zagin malamanmu da cin mutuncinsu da ƙasƙantar da su. Na'am, wanda zai zo ya yi karatu, ya ɗauko abu ya karanta, wannan labas. In an mai bayani, in ya yadda ya gamsu, in an mai bayani. Matsalan shine kukan ce wai za a yi karatu, ku ɗauko abu kuma ba ku gane ban, an yi muku bayani kuma sai ku ƙi, sai ku yi ta israri, ku yi ta maimaita abin. To kaga nan ganganci sunan abin da kuke, sunan abin da kuke cin zarafi. Saboda zaka ɗauko ba Jawahirul Ma'ani, ce maka ba haka ba ne, kaza muke nufi. Ni ne Batijjani, da na ce ba haka nake nufi ba, ka ɗauko shi kenan, sai ka ce kalas, to yanzu na gane, tunda ba haka kuke nufi ba, shi da gurin. Amma sai ku ce a ƙarya ne, haka kake nufi, sai ku yi ta israri. To kaga israrin ka ya gwada ba gaskiya kake so ba, cin mutunci kake so. Israrin ka ya gwada ba gaskiya kake so ba, cin mutunci kake. Da gaskiya kake so, ni Batijjani da na ce maka ga itikadi na, ga abin da nake nufi, to sai ka yadda, sai ka yadda kuma sai ka fahimce ni. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Don haka yanda kuke ganin cewa za a tsaya a gaban Allah da niyan cewa wai mun taɓa malaman ku ko mun yi kaza, ku ma ku sani, ku yi wa kanku nasihan, an gane, ku ma za ku tsaya a gaban Allah, zai tambaye ku akan dukkan abin da kuka aikata, dukkan abin da kuka faɗa akan yan ɗariƙa. Wallahi Allah sai ya tambaye ku. Inna Allah sa'ilukum ala kulli dhalik. Allah zai tambaye ku akan dukkan waɗannan abubuwan, tabaraka wa ta'ala. Dan bai kamata ya zamanto a tamurunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum, kuna yi wa mutane wa'azi kuna mancewa da kanku. Amartukal khaira lakin ma tamartu bihi. Da haka muna wannan nasiha, wannan nasiha ta gami gaba ɗaya. Kuma sannan ka je ka ji maganar da kai a ciki ma sai da kai sharrin. Ka fara magana ga Jawahirul Ma'ani, a ciki sai da aka kawo aka ce Salatul Fati tana daidai da Qur'ani 6,000, can gaba kuma ya aka ce an ce tana daidai da tafi Qur'ani so 6,000. Kaga kalman tana daidai da Alqur'ani 6,000 baka fahimta ba. Mun yi bayani, mun yi bayani. Sannan kalman cewan tafi kuma babu ita a cikin Jawahirul Ma'ani. Kaga nan kazafi kai mana, kana ƙoƙarin yin kazafin cewan akwai a Jawahirul Ma'anin, kana ƙoƙarin yin kazafi a cikin Jawahirul Ma'anin, kana ƙoƙarin yin wa'azi kuma a lokaci ɗaya kana yi mana kazafi. Kalman ta'adilu, in an ce kalman ta'adilu tana daidai da, ba wai ana nufin gundarin Salatul Fatihi ba da gundarin Qur'ani, a ana nufin ladan da za a samu wajen karanta Salatul Fatihi da ladan da za a samu wajen karanta Alqur'ani. Kuma bayanin Shehu Tijjani yana gaba, ya faɗi haisi Alqur'ani ya fi dukkan komai min haisiya guda uku. Shehu Tijjani ya ajiye. To dan me kuke tsallake mai wannan maganan ku ɗauko wani magana? Wannan kenan. Kalman kuma tafi babu ita kuma ka faɗa. To kaga kana nasiha amma kuma kana fadawa cikin abin da kake nasiha din, kana fadawa cikin abin da kake nasiha akai din. Da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ganar da mu, Allah ya datar da mu. Yan uwa, riƙe Salatul Fati, akwai alkhairi a cikinta. Komai kake nema ga riƙe kai ta yi, Allah zai baka, wallahi tallahi. Kuma abin da nake so afuwan in rufe da shi na ƙarshe, ba yana nufin cewa komai yanda muka faɗa a duba duk littattafan ɗariƙa, dan kar wani ya ce a muna faɗan wannan abin dan wani rarrashi. A ka je ka duba duk littattafan abin nan fiƙihun ɗariƙa, zaka ga idan sun zo wajen lazimi za su ce maka ana son so ka yi lazimin da Salatul Fatihi ko kuma ka yi ta da kowane irin salati kai laziminka. In ka zo wajen lazimi kai da Salatul Fati daidai ne, ko ka ɗauko Salatul Ibrahimiya kai da shi daidai ne, ko ka ɗauko dukkan wani salati kai da shi daidai ne, amma aka ce ya fi lada da Salatul Fati. Wannan shine magana. Yawa, wannan shine magana. Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana wa qudwatina wa habibi qulubina sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wa sayyidina wa malja'ina wa malazina wa mafarrina sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam sallama tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillah. Assalamu alaikum.